Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Amsa tare da martani zuwa ga Kabiru Gombe akan wasu maganganu da ya fito ya yi ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Inda Kabiru Gombe ya yi wani bidiyo a wani karatunsa inda yake faɗan cewa wa 'yan Tijjaniya sun fi fifita Shehu Ibrahim a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ne abin da Malam Kabiru Gombe Izala ya faɗa, wanda in Allah ya yarda, tare da kuma wasu ƙarin wasu bayanan wasu abubuwa da ya jingina wa 'yan ɗariƙa, wanda in Allah ya yarda yanzu za a ji, za a ba shi amsa kuma za a bai martani da ɗan gajeren raddi wanda ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Yahaya Sahabi Alfuntawi, zai bayar yanzu. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله, wannan ɗan ƙaramin bidiyo ne takaitacce domin ba wa Kabiru Gombe amsarsa. Jiya na saki wani bidiyo wanda yake ɗauke da bidiyon da ya yi da kuma wanda ne masa na amsa, to sai aka samu matsalan a sauti, shi yasa yanzu duk da dai na zo a leƙen gona, to amma zan yi amfani da wannan dama in ba shi amsa a taƙaice. Alhamdulillahi, bayan wani bidiyo da ya saki yana maganan cewa mu 'yan ɗariƙan Tijjaniya muna fifita Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To duniya ma ta sani cewa mu ɗinnan mun fi kowa, kowane irin musulmi ne a duniya, mun fi shi girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun fi shi darajta iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam darajtawa ta gaskiya, sannan mun fi kowane musulmi watan girmama sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai Kabiru Gombe, ka sani cewa 'yan ɗariƙan Tijjaniya su ne waɗanda suka fi girmama Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun daga kiran suna. Mu ɗinnan ba a kiran suna Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba ma kiran sunan shi kai tsaye kamar yadda su suke yi. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkan wanda za mu kira, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali da dukkan sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna kiran su da girmamawa da karramawa da kuma mutuntawa. Don haka ba wanda ya kai mu girmamawa. Maganan maulidi da ake mashi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, a watan wannan ba shi ke nuna cewa mun fifita Shehu Ibrahim akan Shehu Ahmadu Tijani ba radiyallahu anhu, balle ma kuma watan ya zama mun fifita shi akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Maulidin da ake ma Shehu Ibrahim irinsa ba a ma Shehu Ahmadu Tijani, kuma wannan ba shi ke nuna cewa an fifita Shehu Ibrahim akan Shehu Tijjani ba, ko kuma ba shi ke nuna cewa ba ma son Shehu Tijjani ba. Domin da ba ma son Shehu Tijjani ba za mu shiga ɗariƙan Shehu Tijjani ba, balle ma har a kira mu da sunan watan Tijjanawa. Kuma wannan maulidin da suke ta cece kuce, musamman shi Kabiru Gombe, wanda yake ta cika duniya da hayaniya tun shekaru masu yawa a baya akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to rashin biyayya ne. Dukkan ɗa na gari to yana ma uban shi biyayya. Su kuma 'yan izala mun sani cewa 'ya'yan banza ne, babu abin da suka sani illa cima watan iyayensu dun duniya.
Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Iqtida'u Siratil Mustaqim da kansa ya faɗi cewa fata'zimul maulid wa ittikhadhuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Taymiyyah yake cewa yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yin ababen da za a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ittikhadhuhu mawsiman, da kuma watan riƙarsa a matsayin wani abu ne wanda za a riƙa yin bikinsa dukkan shekara idan ya zagayo. Ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nas, wasu daga cikin mutane suna aikata wannan, wanda yana nufin ɓangaren sufanci kenan da ma ɓangaren shi'a, domin su ma suna maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa yakunu lahu fihi ajrun azim, kuma ya zama yana da lada, ladan ma ya ce mai girma, ajrun azim li husni qasdihi, ba dan komai ba saboda kyakkyawan manufansa, wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma girmamawarsa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya nuna cewa 'yan izala 'ya'yan banza ne, babu uban da, watan babu ɗan da yake ƙaryata ubansa in ubansa ya ce wannan daidai ne ya ce ba daidai ba ne ba, sai ɗan da yake ɗan banza ne. Da haka wannan ya nuna cewa Ibn Taymiyyah ya ce ba bid'a ba ne yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan dukkan wanda ya yi zai samu lada domin girmamawarsa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A yau kuma izala, salafiyya, wahabiyya sun ce maulidin bid'a ne, kuma idan ka yi shi wuta za ka je. To wannan ya nuna cewa su ɗin 'ya'yan banza ne, domin in ba ɗan banza ba, ba wanda zai ja da ubansa. Mu kuma alhamdulillah duk inda muke masu biyayya ne ga iyayenmu, ma'ana malamanmu, shehannanmu, magabatanmu, a inda suka yi daidai mu masu biyayya ne, amma ba ma ja da su akan abin da yake san ranmu ne. Wanda wannan ya nuna cewa Ibn Taymiyyah ya san haƙiƙanin menene maulidi kuma menene ake yi a cikin maulidin, dan bai tsaya yin bayani in an yi kaza an yi kaza, a kawai in an yi maulidin, domin ya san ga abin da ake yi a cikin maulidin. Don haka mu ba mutane ne wanda muke ja da iyayenmu da kuma malamanmu ba, kamar yadda su salafawa, izala, wahabiyya suka saba, ba su da aiki, iyayen nasu ma da suka haife su ba su bari ba. Domin ɗan izala idan zai samu dama, da Allah ya hukunta cewa iyayensa 'yan ɗariƙa ne, to idan zai samu dama ba zai, watan in zai samu dama zai iya yin yanda zai yi ya ga bayan wa'innan iyayen nasa. Domin wanda ya mushrikantar da uban shi, ya ce uban shi mushriki ne, uban shi ɗan bid'a ne, uban shi idan ya mutu wuta zai je, to babu abin da ba zai iya aikatawa akan wannan uban nashi ba. Kuma wanda mun karanta a cikin karance-karancen da muka yi a baya cewa shi ta'addanci dama ya samo asali ne a cikin watan izala. Asali ya samo tun daga shi wanda ya ƙirƙiri wannan wahabiyyan, Muhammad ɗan Abdul Wahhab, a zamaninsa irin ta'addancin da ya riƙa yi musamman har ga yayansa, har ga yayan shi bai bari ba, wanda ya so ya ga bayan wannan yayan nasa, kuma Allah subhanahu wataala bai hukunta ba, har ya koma makwabta, aka zo sauran mutanen gari, har ma sauran ƙasashe, har ya zama yana rubuta risala ga dukkan mabiyansa cewa dukkan wanda ya saba. Wannan ba wai zan karanto ɗan shafawa ne akan abubuwan da suke faruwa. Don haka amsan Kabiru Gombe abin a fili yake. Moldin da muke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai tiriliyoyi a shekara. Kowane gida zaka samu ana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane gida. Amma Shehu Ibrahim guda ɗaya ne ake yi, irin wannan guda ɗaya ne. Sai dai kakan samu a wasu gurare zaka ji an ce za a yi maulidin Shehu Ibrahim a wani masallaci ko wata zawiya ko wani gida. Amma dai hakikatan maulidin da aka samu watan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shine wanda ko ina ka je. Yanzu gashi nan ba inda ma suke ganin kamar ya zama an haramta, to a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam din ma ana yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam din. Da haka wannan amsan a fili take, ba sai ka tsaya kana ba kanka wahala ba.
Wannan zai zama ne ga kai da kuma sauran jahilai ire-irenka, wanda dama na sha faɗi cewa shi Kabiru Gombe yana daga cikin malaman da suke da rigan malunta a cikin Izalan. Domin in ba wannan tafsirin ba, kuma tafsirin ma sai ya zamto ko awa nawa za a yi, aya ɗaya ce ko biyu ko uku su ne za a yi ta jujjuyawa har a cinye wannan lokacin. Sauran kuma sai a zo da ƙarairayi da labaran ƙanzon kuregi da cin mutuncin bayin Allah da sauran abubuwa makamancin haka, su za su cinye lokacin. Amma baya karatun fiqhu, baya karantar da sira, baya karantar da tauhidi, baya karantar da kaza, baya karantar da kaza kamar yadda sauran malaman suke yi. Iya wannan kujerar ta tafsiri ita ma ɗin in ka tsaya tsam ka lura ga tafsirin malamin su ne Abubakar Gumi, shine ake zuwa a ɗan ɗauko tafsirin wannan ayoyi guda biyu guda uku su ne za a zo, saboda abin da kwakwalwan za ta iya ɗauka kenan. To a kan su ne za a zo a gina wannan karatun har a cinye lokacin da sauran soki burutsu da ƙarairayi da waƙe-waƙe da sauran abubuwa. Sannan a ƙarshe ya jawo wasu watan waƙoƙi da wasu mushrikai suka yi da sunan cewa sun yi ma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu na allantar da shi, wanda shi ya maimaita, mun kuma ba za a iya jin wannan a bakin mu ba. To da kai da ka maimaita, da wanda ya yi waƙar, da wanda ya ji daɗin waƙar, da wanda ya saurare ta ya gamsu, da kai da ka maimaita yanzu, da wanda ya ji daɗin maimaitawar da kai, dukkan ku kafirai ne, duk kun kafirta a ƙarƙashin wannan shirka allantar da wani. Da wanda ya ce Shehu Ibrahim ɗin Allah ne, da wanda ya ji daɗi, da wanda ya goya mishi baya, da kai da ka maimaita, kai Kabiru Gombe da ka maimaita waƙan da aka allantar da Shehu Ibrahim ɗin, da koma waye ya goyi baya ya ji daɗin wannan, dukkan ku kafirai ne gaba ɗaya. Ba wanda ya isa ya watan ya fitar da ku daga cikin zurin kafirci. Wallahi al'azim, duk wanda ya wannan maimaita wanda kai ka kafirta. Ai ba a gyara barna da barna. Mutum ya zo ya mushirinkantar da ya allantar da wani, kuma kai ma ka zo ka maimaita irin abin da yake faɗi, to dukkan ku kun zama kafirai. Ba bambanci tsakaninka da su, babu bambanci. Kuma su waɗannan mu ba tare muke da su ba, ba namu ba ne ba, ba cikin mu suke ba, ba kuma masoyan Shehu Ibrahim ba ne ba. Ƙarya suke yi, inda suka nufa daban, inda faidan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya nufa daban. Domin ba Shehu Ibrahim ɗin ba ne muka samu yana cewa man arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk tariqi fil أقوال والأفعال بامتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن والتعطش والتشوق إلى الوصول إلى مرضات الله ورسوله. أما من ينتسب إلينا ويرتكب شيئا من مخالفة الشريعة المطهرة الشريفة فأشهد الله وأشهدكم أني بريء منه. باشي إبراهيم بنك يفدون wannan to ta yaya, ta wace fuska za a ce wai wanda yake cewa Shehu Ibrahim Allah ne kuma yana tare da Shehu Ibrahim din? Wannan kowa ya san ba zai yiwu ba. Da haka dukkan ku kun zama kafirai, kai Kabiru Gombe da kai da wanda ya waƙan, da waɗannan na kusa da kai masu dariya lokacin da kake karanto waƙan, da wanda ya ji daɗin waƙan, da wanda aka je studio ɗin shi ma aka buga, da wanda ya kiɗan, da wanda ya bada tallafi gurin bugawan, dukkan ku wallahi azim kafirai ne. Ku kafirta sai dai ku canza shiga cikin musulunci. Wannan shine kawai a zahiri. Amma maganan ka zo ka fake da guzuma ka riƙa harbin karsana, ai gara ka riƙa fitowa kai tsaye. Dukkan bayanan da za ka yi ka fito kai tsaye ka yi su daidai muke da baka amsa dukkan tambayan da za ka yi. Da haka Shehu Ibrahim mu ba wanda ya sai ya raba mu da shi, kuma muna ma Shehu Ibrahim tsarkakakkiyar soyayya.
A to alhamdulillah, zazzafan raddi tare da martani da amsa zuwa ga Kabiru Gombe kenan aka saurara a game da maganganun da ya jingina wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya wanda ba haka ba ne, wanda ya ce 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun fi fifita Shehu Ibrahim a kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji dai irin amsar da Sheikh Yaya Suhidi Alfuntawi ya bashi. Wannan shi ne, Allah ya sa saƙo ya kai masa, kuma Allah ya sa dai shi Malam Kabiru Gombe ya dinga faɗan a magana ta alkhairi a kan 'yan ɗariƙar Tijjaniya.
Ba kullum ya fito shi burinsa sai ya jingina musu, sai ya jingina 'yan ɗariƙar Tijjaniya wani laifi da wanda dole za a dinga ganin aibinsu ba. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.